Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Mamaya na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Mamaya littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ko da aka jima ana wannan azababben yaƙi sai Zargamuza ya fahimci cewa an yi musu mummunar barna, kuma in dai aka ci gaba da haka sai an ƙarar da su gaba ɗayansu, domin haka yawansu ba zai ƙwace su ba. Nan take dabara ta zo masa, ya kira wani badakari mabocin iya zuliya Ukaifu, ya raɗa masa a kunne cewa duk yadda za a yi ya saɗaɗa ya fice daga cikin birnin ya ruga zuwa ga birnin sarki da Ruful Auzal, ya sanar da shi abin da ke faruwa ya kawo musu babban ɗauki. Aikwa nan take Ukaifu ya yi ta zulle-zulle yana kaucewa Yarima har ya samu da ƙyar ya fice daga cikin fadar. Yana fitowa ya ruga da gudu. Dama Ukaifu ya kasance mutum mai tsananin gudun tsiya. Idan ya gifta mutum sai kaga kamar walƙiya aka yi. Kafin a ce wani abu tuni Ukaifu ya kai bakin ƙofar gari inda ya iske tuni jama'ar su Sarki Yazid sun kusan ƙarar da mutanensu. Da zuwan Ukaifu sai ya kurɗaɗa ta cikin dakaru ana yaƙin. Ya fice put daga birnin ya yi ta tsala gudu tamkar jikinsa ba na jini da tsoka ba ne. To masu sauraro, a nan littafin Mamaya na ɗaya ya ƙare, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Mamaya littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da Yarima Rayyanu Lasanu ya ci gaba da ragargazar maza a cikin fadar, sai zamana cewa a cikin kaso uku na mutanen su Zargamuga saura bai fi kaso ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalin Zargamuza kenan, musamman da ya leƙa wajen fadar ya hango cewa Sarki Yazid da Bawa Fallusma sun kusan gamawa da dakarunsa na waje. Ga share yanzu su Sarki Durful Auzar ba su kawo masa ɗauki ba. Nan take Zargamuza ya fara ƙoƙarin ya fice daga cikin fadar don kada shi ma a hallaka shi, amma damar hakan ta gagara domin Yarimar Yano Lasanu ya tara bakin ƙofar, duk wanda ya kusance ta take ke zama gawa. Ana cikin haka ne Zargamuza ya yi kukan kura ya afkawa Rayanu Lasanu da dukkan ƙarfinsa. Cikin zafin nama na ban mamaki Rayanu Lasanu ya dankarawa Zargamuza sara a gadon bayansa. Zargamuza ya kwarar uban ihu ya faɗa kan garwake, jini na zuba a jikinsa ko motsin kirki bai yi ba. Ko da faruwar haka sai raguwar dakarun Zargamuza da ke cikin fadar suka fusata ainan, suka taso wa Yarima gaba ɗayansu a lokaci guda da nufin su yi masa rubdugu, amma sai Sarki Yazid da Bawa Falis sun shigo cikin fadar sun kawo masa ɗauki. A wannan lokaci da yawan dakarun da ke goyon bayan su Sarki Yazid sun rasa rayukansu. Shi kansa sarkin yaƙi Sharabas ya sami raunuka da yawa a jikinsa, in ba da ya kasance sadauki mai dakakkiyar zuciya ba da tuni ya faɗi ƙasa. Shi ma Bawa Fallus ya samu rauni sosai domin har jiri ne ke ɗibarsa, amma saboda ƙarfin hali da taurin rai bai yarda ya kasa ci gaba da yaƙin ba. Hakika a wannan rana jini mai yawa ya malala cikin birnin Bahalus. Abin bakin gani, hatta jikin bangwaye jini ne fata-fata bakin gani. Sai da aka shafe sa'a 5 ana wannan yaƙi sannan su Sarki Yazid suka sami nasarar ƙarar da abokan gaba. A wannan lokaci idan mutum ya dubi su Sarki Yazid ya ga yadda suke layi, sai ya tsammanin cewa su ma ba za su rayu ba. Ko da sauran jama'ar gari suka daina jiyo karafniyar ƙarafa da ƙarajin mazaje, sai suka fahimci cewa yaƙi ya ƙare. Nan fa aka rinka buɗe ƙofofi da gidaje ana fitowa da gudu. A sanane Gimbiyar Rahisa da Sharifatul Masliyama suka buɗe ƙofar ɗakinsu da suke ciki suka ruga da gudu zuwa can fada. Nan dai aka shiga yi wa mazaje magani bisa raunukan da suka samu.
Waɗanda suka rasu sai su Rayyanu Hassanu suka ba da umarnin a yi musu sutura a binne su domin sun mutu akan tafarkin musulunci. A lokacin da Sharifatul Musliya ta ga yadda Sarki Yazid ya sami mugayen raunuka a jikinsa, sai hankalinta ya dugunzuma ainon ta rikice. Bata san sa'ad da idanunta suka ciko da ƙwalla ba suka fara zubar da hawaye. Alamar da ya baiwa su Rayyanu Hassanu mamaki kenan. Shi ko Sarki Yazid sai ya cika da tsananin farin ciki ya dubi Sharifatul Masliya cikin murmushi a lokacin da take ƙoƙarin sanya masa magani a jikin raunukan jikinsa ya ce, "Ya ƙi bar ƙaunata, ki sani cewa ina farin ciki da samun waɗannan raunuka a wannan yaƙi." Jin wannan batu sai jikin Sharifatul Masliya ya yi sanyi ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Kai kuwa saboda me kake murna na samun wannan raunuka?" Sarki Yazid ya sake murmushi a karo na biyu sannan ya ce, "In ba don albarkacin wannan raunin da na samu ba, da ba zan san cewa kina ƙaunata ba. Hakika yanzu zuciyata ta gamsu cewa kina sona tun daga shi har kin zubar da hawaye saboda ganin halin da na shiga." Kurajin haka sai kunya ta kama Sharifatul Masliya ta sunkuyi da kanta ƙasa tana murmushi. Al'amarin Gimbiya Rahisa kuwa lokacin da ta rugo da gudu ta iso gaban Rayanu Hassanu domin ta ga halin da yake ciki, sai ta yi turus ta cika da mamaki. Ba wani abu bane ya ba ta mamaki ba face ganin yadda ta iske shi lafiya sumul babu ko rauni ɗaya daga cikinsa. Cikin matuƙar farin ciki ta ƙarasa gare shi tana mai murmushi ta ce, "Madalla da gwarzon jarumi wanda bai ji rauni a wannan gagarumin yaƙi ba." Sa da Yarima Rayanu Hassanu ya ji haka sai murmushi ce, "Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda shine bani jarumtakar da na sami wannan nasara. Tabbas in ba don taimakon Allah ba ban isa ne wannan gagarumar jarumtaka ba." Raisa ta gyaɗa kai ta ce, "Hakika Ubangijinka shine abin gaskatawa domin a kaina na ga ikonsa da isarsa." Gan faɗa hakan ke da wuya sai aka hango ƙura ta turnake sararin samaniya daga can wajen ƙofar gari. Sannu a hankali kuma sai aka jiyo sukuwar dawakai, ihu mazaje da bugun tamburan yaƙi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin gaba ɗaya mutanen birnin kenan. Cikin razani sarkin yaƙi Sharbas ya zo gaban Sarki Yazid ya risne ce, "Ya shugabana, muna cikin tashin hankali domin gaba ɗayan mu yanzu nan za mu hallaka. Ina tabbatar maka da cewa wacce runduna da ke tafe ba ta kowa bace face su sarki da Ruful Auzar. Ko shakka ba na yi sun zo ne domin su kawo su zargamu ga ɗauki." Cikin mamaki Sarki Yazid ya dubi Sharbas ya ce, "Yaya aka yi kasan haka?" Sharbas ya ce, "Bayan mun gama kashe abokan gaban nan, na duba ko'ina ban ga gawar Ukaibo ba. Don haka sai na fahimci cewa ya sulale ya fice daga cikin garin nan. Ku sani cewa Ukaifu zai iya zuwa birnin Sarki da Ruful Auzar a cikin abin da bai wuce sa'a guda ba, saboda tsananin gudunsa da jure tafiyarsa." Kurji wannan batu sai hankalin Sarki Yazid ya tashi ya ajiye zuciya sannan ya sake duban Sharbas ya ce, "Shin ka ga gawar Zargamuza kuwa?" Sharbas ya ce, "Shi ma ban ga gawarsa ba, amma ai na ga lokacin da ka dankara masa sara a gadon baya ya faɗi ƙasa matacce." Yazid ya ce, "Don na sare shi ya faɗi ƙasa ai bai zamo lallai ya mutu ba. Tabbas in dai Zargamuza bai mutu ba muna cikin matsala babba. Maza ka shiga cikin gawarwakin nan ka dubo shi." Har sarkin yaƙi Sharbas ya juya zai shiga cikin fadar don ya dubo gawar Zargamuza, sai kuma ya juyo ya dubi Sarki Yazid ya ce, "Ya shugabana, kai sani cewa Zargamuza ba shine matsalar mu ba. Waccan rundunar da ke tunkarar mu ita ce babbar matsalar mu. Domin in dai ta iso nan ɗayan mu ba zai tsira da rayuwarsa ba." Cikin sanyin jiki da karayar zuciya Sarki Yazid ya dubi Yarima Rayanu Hassanu ce, "Ya kai jarumi mai abin mamaki, ka ji halin da muke ciki, gashi burina bai cika ba tunda ban kaddamar da addinin musulunci ba ga jama'a ta ba. Gashi makiya sun riske mu, menene abin yi?" Sa da Yarima Rayanu Hassanu ya ji wannan tambaya sai ya dubi Bawa Falus sannan ya dubi Sharifatul Masliya ya yi murmushi sannan ya sake duban Sarki Yazid ya ce, "Ya kai wannan sarki mai sa'a da rabo, kai sani cewa babu wani al'amari wanda ya fi ƙarfin Ubangijin musulunci. Idan har Allah ya nufa cewa sai addininsa ya kafa cikin birninka, to inda duk duniyar nan za ta taru bata isa ta hana ba. Za mu roƙi Allah da ya kare mu daga sharrin su Sarki Durfulauzar. Abin da nake so da ku yanzu shine a tattaro gaba ɗayan mutanen gari su zo nan su zo na gabana, maza da mata, yara da manya, kafin waccan rundunar ta iso. Kafin Rayanu Hassanu ya gama rufe bakinsa, tuni sarkin yaƙi Sharbas da wasu daga cikin tsirarrun dakarunsu su ruga sun fara haɗu kan jama'a. A wani lokaci kuwa dakarun su Sarki Ruful Auzar na ƙara gabatowa.
Tsakaninsu da bakin ƙofar birnin bai fi tafiyar rabin sa'a ba. Cikin hanzari Sharabas ya ba da umarni aka je aka rufe babbar ƙofa ta shigowa cikin birnin, aka zura manyan sakatunta. Ita da wannan ƙofa ta birnin Balus ta kasance ƙatuwar gaske kuma mai kauri, domin an yi ta ne da wani murtuƙaƙƙen mummulallen ƙarfe. Ita kuwa katangar garin mai tsawo ce da kauri. Tun daga nesa sa'ad da su sarki da Ruful Auzar suka hango ana shirin rufe ƙofar, sai hankalinsu ya tashi, suka ƙara kaimin gudu da dawakansu domin su iso kafin a gama rufe ƙofar. Amma tuni aikin gama ya gama. Nan fa suka yi turji a bakin ƙofar, suka tsaya suna ciza yatsa da kallon ƙofar da katangar, domin sun san cewa rusa katangar da ɓalla ƙofar ba ƙaramin aiki ba ne. Cikin tsananin fishi sarki da Ruful Auzar ya dubi sarkin yakinsa Barde Mardus ya ce, "Ya kai namijin duniya, ina dabara? Ta yaya kake ganin cewa za mu iya shiga cikin wannan birni a cikin ƙanƙanin lokaci?" Barde Mardus ya yi ajiyar numfashi gami da ajiyar zuciya, sana ya ce, "Ya shugabana, ai mutanen nan sun shammace mu. Ko za mu sami damar shiga cikin wannan birni sai nan da bayan sa'a guda, domin dole ne mu tura a yanko dogayen itatuwa, mu gina dogayen tsaunuka waɗanda za mu jingina a kan katangar, mu taka mu hau, sannan mu dinga dirka ciki." Sarki da Rukul Auzar ya ce, "Maza ka ba da wannan umarni, sannan ka gargaɗi dukkanin dakaru akan cewa kada ɗayansu ya kuskura ya taɓa lafiyar Yarimar Yano Lasano, domin ina son mu kama shi a raye cikin ƙoshin lafiya domin ya warkar da matata bisa lalurar da take ciki. In ya so bayan nan sai na hallaka shi, domin tsakanina da ma'abuta addininsa sai kaifin takwabi." Kurjin haka sai sarkin yaƙi Mardus ya ce, "An gama, shugabana." Nan take Mardus ya ba da umarni aka ruga cikin jeji, aka saro dogon itatuwa, aka zo aka fara haɗa tsaunuka. A can cikin birnin Bahalus kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.